Na farko dai, ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da Allah ya ƙaddare mu samun wanga sabilin jagora ta musulunci. Yau ya duba an gani duk abin da mutane ke faɗi, yau ga shi kan Baba. Don duk malaman da a ƙasar nan da Najeriya, babu inda za ka iske yawan mutane waɗanda sun kai haka. To ba ƙaramin ci gaba na ba. Kamar yadda masu maganganu suka faɗi, to a ƙashin gaskiya lokaci ya yi wanda kowa zai zo ya sauwaƙa ma kai ne ya ji inda gaskiya take. Can da wasu na ta tuwo da miyar bara, yau ga aljanna kusa gare mu gaba ɗaya. In an duba an gani, duk wanda dai zai zo nan, Allah na yaka faɗi da Annabi. Allah na yaka faɗi da Annabi. To jama'a, akwai abin da aka bauta ma bayan Allah da Annabi? To duk cikin kasidun da Baba ya faɗi yau, to babu abin da ba haka ba. Babu abin da ba haka ba. Don haka yana da kyau da sarakuna, kamar yadda wanda ya faɗi daga baya, da malamai, da masu kuɗi, da ma har 'yan siyasa, a dawo a yi ma Allah aiki. Kuma yawancin wannan wurin da kaga ana yi, mai daraja sai ka ji an ci zarafin shi. To kaga za a yi ƙasa ta zauna lahiya? Mai daraja ka baya darajar da Allah ya bashi, da ka taɓe shi duk ka wahala. Don haka muna tabbatar muku wanga matsayi na Baba matsayi na na Allah. Wallahi ina cikin masoya ne. Ran da ya faɗa min ya ce yana jira na nan garin nan, akwai abubuwa da dama waɗanda gwamnati ta sani. Amma wallahi na aje su. Don zakkuwa wurin shi ya yi aikin da zan yi. Sannan ku sani, mu nan yau alheri ya kawo muna kusa da mutanen Kangiwa, da mutanen Najeriya, da kuma yanzu har Kano, har ko'ina, har Benin da sauran Togo da sauransu, duk ko'ina kuna ji suna da kwana. Ya abin ba Allah ba ne? Ya za ka je jayayya da Allah? Don haka muna kira ga jama'a, da waɗanda sun ka zo nan, da waɗanda kuma ba su zo ba, a ba mutane labarin abin da Tudun Faida take ciki. Shi a soyayya. Don ka zo nan, ka koma gida ka yi gum da bakinka, to ba ka taimaka ba. Amma in ka tafi gida, ka tara abokai da ƴan uwa da ɗiya, ka nuna musu muhimmancin Baba, shi ya aiki gare ka. Ba abin da ka zo ka jiya ba nan, kai gum ɗinka, to addini bai tsaya haka. Da lokacin sahabbai ko kuma lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da aka yi yaƙi, ga lokacin da aka yi yaƙin Badar ne, Badar babba ne ko ƙarami, lokacin nan musulman mu ƴan ƙalilan nan, amma kahirai sun lunka su kusan kashi nawa, amma da ƙarfin Allah aka ci yaƙi. To imani na an ka sa cikin zuciya har Allah ya kaddari an ka ci wannan yaƙi. To za a ɗebe mu da yaƙi. Yanzu ka zo nan ka ji abin da Baba ya faɗi, ka koma garinku ka tara mutane ko ka jawo hankalin mutane, shi ai yaƙi gare mu. Don haka, magana ta biyu kuma, ina son duk wanda annan Domin in Allah ya ɗaukaka shi, kai da an kusa sai ga tun da duniya sai ka ga ɗan aljanna. To, ni amfani kana son mutum ko ba ka mai addu'a? Don haka ya zan tilas gare mu masoya baba mu tashi da addu'a. Mu ta mai addu'a. Inda ya shiga mu ta mai addu'a. Masoyinka in kana mai addu'a sai Allah ya ƙara son shi gare ka. To in Allah ya sa ma baba son mu, to kaga za a yi wuta ta ƙone mu. Don haka da ƙarshe baba ya nema roƙon Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka ka. Allah ya tsare ka ga masharranta. Mun ba su dabbobi da ikon Allah.
Amin, Alhaji Barko.
Kuma yau ku diba irin yawan mutanen da Allah. Wasu ma kila sun tai wajen kwana ko wajen cin abinci ko kuma sun rage. Lokacin da ni taho nan ga, sai ga duk duniya ta nan. Wasu ma sai su koma kila ba su gama ba. Amma da sun gane shi ya ji, sun ji magana shi, sai su ga su rayuwarsu ta zan biliyan. To, wallahi soyayya da kun gani ta babu ta Allah. Kamar yadda wani ya faɗi, a dawo a bi gaskiya. Baba, Allah ya ma jagora. Allah ya kare ka ga masharranta.
Amin.
Kuma mun gode ƙwarai da gaske, kuma muna godiya ga Allah Ubangiji Subhanahu da ya kawo muna kai kusa gare mu.
Amin, Alhaji Barko.
Da Allah ya kawo muna masoyan Allah kusa gare mu. Masoyi Annabi. Na gode ƙwarai da gaske, Allah Ubangiji ya maka jagora.
Amin. Salatul Fati. Salatul Fati uku. Hadaya ga Baba Gausu, Allah ƙara mishi karama. Allah ƙara karamomi.
Fatiha da Salatul Fati.
Fatiha da Salatul Fati. Allah shi kiyaye mu, shi kiyaye imanin mu, albarkar baba.
Salli ala Muhammad.